Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Za mu tashi a kashi na 13 yau. Kawu ya haɗu ya dinga yi musu nasiha. Don Allah ku riƙe amanar junanku. Babu wata rayuwa mai ɗorewa bare wayanka ya fishe ka. An san dai zama ko ɗa da iyaye ne ana saɓawa. Amma fahimtar juna ke hana ƙullaci. To ku janye ƙullaci a cikin zamanku, na tabbatar za ku ci ribar hakan a gaba ko bayan ƙasa ta rufe idanuwanku, saboda kun bar iyalanku masu mutunci da zumunci. Hakika Hindatu ta ji daɗin maganganun Profeso, wadda ta tabbatar abin da Fatima take kawai albasa ce bata yi halin ruwa ba. Kuma gatan da Sadiya ta rasa kenan, don dukkanin danginta ta ta kishi suke yi. Sau nawa uwarta ke zuwa, Hindatun na zuwa gaishe ta tana sharewa. Da Hindatu take sallama da su, sai Profeso ya miƙa mata 5,000 ya ce ta raba da 'yar uwarta. Ta yi godiya sosai. Da suka tashi tafiya sai gata da turaren wutan ta ƙatuwar kwalba ta kawo Momi, dama sana'ar ta kenan. Abdullahi da Fatima suka yi musu rakiya har wajen mota. Kafin su shiga motar ne Abdullahi ya dinga nuna son su keɓe da kawu. Kawu na fahimtar haka sai ya ce wa Momi, "Wai kuwa kin leƙa ɗakin nata? Kar ta ce mun yi mata 'yar goranci, ku je minti 2." Fatima da murnarta ta ja Momi suka tafi. Cikin tsananin ladabi Abdullahi ya ce, "Kawu, dan Allah a barwa Fatima, kar a bawa Fatima waya, babu abin da ya samu wayoyinta, ni na kwashe su. Ko cikin dabara ne a sanar da 'yan uwanta kar su zo ta sanya su su siyo mata waya, ko ta karɓi tasu ta yi amfani da ita. A taimaka min da wannan, kawu." Profeso ya yi kasake cikin bugun zuciya ya ce, "Wani abin ta yi ko?" Da sauri Abdullahi ya girgiza kai amma bai ce komai ba. Kawu ya ƙara shiru sannan ya kaɗa kai. "Na san ba za a rasa dalili ba, sai dai ba zan matsa maka in ji ba. Hasali ma zan yaba maka ne a matsayinka na namiji mai ɓoye sirrin iyali. Kuma ina tabbatar maka da cewa zan baka goyon baya domin zaton alkhairi a tare da kai. Ban taɓa ganin mutumin da Fatima take shakka bayan ni kamar kai ba. Saboda haka zaka iya tarbiyyarta don ba ta lankwasuwa ga mutumin da ta raina wa wayo. Zan karanta wa 'yan uwanta zuwa gidan nan. Kai ma ka sanya ido ga ƙawayenta, ka bi shawarar Momi. Duk wadda tarbiyyarta bata yi maka ba, ka rintsa ido ka hana ta zuwar maka gida. Ka fahimce ni?" Cike da farin ciki Abdullahi ya dinga yi wa kawu godiya har Momi ta fito suka ƙara sallama suka tafi. Fatima ta yi saurin shigewa cikin gida ba tare da ta jira shi sun jera kamar yadda suka fito ba. Sai ma hakan ya yi masa daɗi don yana fargabar keɓewar tasu ta hayi masa maganar tafiya. Yana shiga ya zura takalminsa ya fice, bai ƙara waiwayar gidan ba sai 12n dare. Kowa ya yi bacci lokacin. Kai ɗaya idan ka ɗauke Fatima wacce duniyar ta yi mata kunci, tana jin sa ya shige ɗakin sa ya garkama ƙofa. Sai bayan sallar asuba ya nemi ɗakin Hindatu domin ya wanke mata zuciya tunda ita ke da girki. Hindatu ta yi haƙuri ne kawai don ta gane lallai akwai tarin abubuwa da ke damun zuciyarsa a cikin lamarin Fatima. Sannan ta tabbatar boranta ba zai amfane ta da komai ba kamar yadda bai amfana wa Sadiya ba, wanda yake ganin kyallin goshinta a da. Eh, a da mana, dan a yanzu yankewa Abdullahi hukunci inda zuciyarsa ta karkata abu ne mai wahala. Idan an hutar da tunani ne ma za a ce akan Fatima karkatar ta fada, wadda a yanzu karkari a ce baya kwana a ɗakinta ko kuma ita bata kwana nasa ɗakin. Amma duk wata ɗawainiya da shakka wadda ke tasowa ƙarƙashin zuciyarsa ita ta mallake su. Sai ta nuna masa bata damu ba, suka yi harkokin arzikinsu tare har ya shirya ya fita. Kafin ya sanya kayansa sai ya dube ta a nitse ya ce, "Dan Allah Hindatu, ki yi min afuwa na je na nemar wa yarinyar cin abinci." Ta jima tana dubansa sannan ta ce, "Abu Turab, dan Allah wani irin zama ne wannan? Shin ƙasaitar ta ce ta sa ba za ta shiga kicin ta yi girki ba? Ko kuma dan bata iya ba? Saboda ta fito gidan hutu, ko kuma tsabar soyayyar ta ce ta sanya ba ka so ta wahala?" Kai tsaye ya amsa mata, "Duk cikin abin da kika faɗa babu dalilin, Hindatu. Ki yarda dai a ranki akwai dalilin, sai dai kar ki kwaɗaitar da zuciyarki sani domin sirrinmu ne ni da ita. Fahimtar junan da ke tsakanina da ke ne yasa ni ne miki goyi bayana. Ba na son ƙananan maganganu da suke tasowa a tsakaninmu dalilin zuwan Fatima. Kin sani Hindatu, ba a sanya wa namiji ƙarfi wajen mallakar soyayyarsa, amma ana iya mallakarsa ta hanyar kyautatawa da biyayya. Shaidar da na yi miki kenan. Dan Allah Hindatu, kar ki canza. Ki taya ni neman abin da nake so, sai ki ga Allah ya ɗora ki a kaina, na yi miki adalci ko raina baya so. Ki daina bin yamma kina shan kiɗa tunda baki san abin da ke fake ba. Wai har ku dinga fitar da sirri na, Hindatu? Ina amfanin ƙawayenki su zo ki faɗa musu zaman da nake yi da matata? Wace ribar kika samu a haka? Babu ma wanda ya fi bakanta min rai irin sanar da Muftahu da kuka yi. Raina yayi mugun ɓaci wallahi, dan dai kawai na shanye ne. Ke kanki kuma kin san wannan ɗabi'ar ba ɗabi'ar mace ta gari bace. Ni ina saƙa ko kuma kuna warwara? Idan kuka korar min ita, da wani idan za ku dube ni? Ba zan munafince ki ba Hindatu, Fatima tana da muhimmanci a rayuwata." Hindatu ta ji ciwon maganarsa ta ƙarshe, sai dai laifinta da ya fara gabatarwa ya danne shi, don haka fuskarta ta nuna nadama.
A sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri, da yardar Allah ba za a kuma ba." Suka yi shiru na wani lokaci, sannan ta kuma ɗagowa ta dube shi. "To ka je mana, sai ka yi gaggawa kar ka makara, ga shi yau Monday." Ya yi firgigit ya tashi yana cewa, "Haka ne, na gode da fahimtar da kika yi min." Ya fice, ta bi shi da kallo tana maimaita wasu kalamansa a fili. "Ki taya ni neman abin da nake so, idan kika korar min ita, da wani idan za ku dube ni? Fatima na da mahimmanci a rayuwata." Waɗannan kalaman sun isa awon iyakar zurfin da Abdullahi ya yi a ƙaunar Fatima, don duk ƙaunarsa ga Sadiya bai taɓa fitowa a gabanta ya faɗa mata ba. To yanzu ina mafita? Tambayar da ta yi wa kanta kenan, wadda bata yi dogon nazari ba ta shawarci kanta rungumar haƙuri da juriya. Abdullahi ya jima a ƙofar Fatima yana addu'a kafin ya fara ƙwanƙwasawa. Ba a jima ba ta zo ta buɗe. Gabansa ya ƙara faɗuwa da ya ganta kace-kace da hawaye. A ɗan tsorace ya kawar da kai kamar bai gani ba ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta yi gum da bakinta, sai ya canja fuska ya ce, "Lafiyarki kuwa?" A tunzura ta ce masa, "Ni ban sani ba." Ya sassauta murya ya ce, "Allah ya baki haƙuri, ban hanya na wuce. Me kike so na girka miki?" Ta ki bashi hanyar, sannan ta ƙara ɓata rai ta ce, "Ba na buƙatar komai, ka san matsalata, saboda haka ita ya kamata ka magance min, ba wai ka yi ta faman tura min abinci ba." Ya dube ta da kyau ya ce, "Na zaci mun rufe wannan maganar, ba na ce ki tsimaye ni zuwa gobe ba?" Ta tare numfashinsa da masifa, "Na ce maka ban amince ba." Shi ma ya tare ta da kaushin murya, "Idan kina da abin yi sai ki abu ɗaya zan cire miki a ciki shine sanya kafa ki ce zaki fita daga gidan nan yaji ko wata sabgar. Kina ɗaukar wannan matakin, ni ma zan ɗauki nawa, wanda na tabbatar ba zai yi miki daɗi ba, wato zan zantar da kawu. Na ce ki bani gobe, kin ishe ni da mita, haba." Kamar tuta tura ta yayi, ta ƙara ruwan masifar, "Ka tafi inda ranka da taskar labarai ka faɗa Abdul, bisa wace hujjar zaka ishe ni da naka iya yin? Dama mun yi da kai zaka dinga kafe ni da wa'azi ne?" Ya amsa mata kai tsaye cikin ɗaura fuska, "Aure ne hujjar, wanda na tabbata ko giya kika kurɓa kin san ba a kullo shi da wasa kamar yadda lissafin ku ya wallafa muku ke da wancan mutumin ba. Ki bi ni a hankali Fatima, kin gani na ba ni da daɗi ni ma." Bai jira cewar ta bai ja ƙofar da ƙarfi ya barta a tsaye a gurin. Ɗakin yana juya mata. So take ta yarda abin da yake faruwa a mafarki ne, amma ta gane yaudarar kai ne. Da gaske Abdul amanar su yake shirin ci. Wannan kalmar ta yi daidai a wani nau'i cikin masifu. To amma ba ta son saurin yanke ƙaunar, bari ta yi tsimayinsa zuwa goben, tunda ya zama kadangaren bakin tulu. Hindatu ta gan shi ya dawo a kankari kuma a burkice, da kirkinta ta tare shi tana dannar kirjinsa ta ce, "Anya ba za ka bi maganar Muftahu ba kuwa ku kai matsalar ku ga manya?" Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Babu inda za mu Hindatu. Wannan yaƙi na ne ni kaɗai, dan ni kaɗai na zunguro sama da kara. Ya kamata na ji a jikina ne ni kaɗai. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a. Kana son Fatima da yawa," ta faɗa da salon zolaya da bugun ciki, amma bai tanka ba, sai ya yi mata murmushi kawai. Ta kuma kallonsa da wutsiyar ido ta ce, "Wannan karan malam ya yi abin a zo a gani a zaɓin da yake maka." A nan ta samu ya amsa, "Dama can malam baya zaɓin banza." Ta ce, "Haka ne, sai dai a samu akasi. Shi ya yi zaɓi, kalmar nan ta babu ruwan so da wayo ta yi aikinta." Ya buɗe ido sosai ya dube ta ya ce, "Ke duk lauyancin ki fa ba za ki sa ni faɗar abin da zan ɗaura kaina da kaina ba." Kawai sai ta tuntsire da dariya, shi ma ya taya ta. Sai ya ji zuciyarsa tana sanyi, wato ya rage 'yan adawa a cikin gida. Hindatu ta bi ko da bata taimaka da fatar baki ba da kwanjinta ba, za ta taimaka ta fannin kin tunzura masa Fatima. Amma da ya tuno kashedi da jaye-jayen bala'in da Alhaji ya yi masa a waya bayan ya kira shi da bakuwar lamba, ya kaɗi da kashedin da tsoratarwa Alhaji, wadda ciki har da ɗaukar rai. Sai dai a wajen ya watsar da tsoron bayan ƙaunar Fatima ta yunƙuro ta nuna na tafin ƙarfin. Allah ka zamo gata na, ya furta a fili, yayin da cikin sauri Hindatu ta ɗago ta sanya masa ido. Shi ma sai ya yi tsuru yana kallanta, alamar hankalinsa baya tare da ita, ko kuma fargabar Allah ya sa bai furta abin da zuciyarsa take karantawa ba. Washe garin ranar bai shigo gida da wuri ba sai dab da magariba. A gurguje ya yi wanka ya fice masallaci. Bayan sallar isha sai ya kasa barin masallacin, ya yi ta kai wa Allah bukatunsa har da hawaye. Tsawon lokaci sannan ya haƙura ya bar masallacin, ya siyo musu kayan motsa baki sannan ya nufi gida. A sanyaye yake komai ya miƙa wa Sadiya da Hindatu nasu, sannan ya koma ɗakinsa ya shiryo kayan baccinsa set uku cikin jaka da kayan sawa set biyar, ƙananan kaya uku, manya biyu, da duk wani abin da ya san zai buƙata cikin kwanaki 2n da zai yi a ɗakin Fatima. Ya haɗa da wasu makudan kuɗaɗe da kuma cek. Ya rufo ɗakinsa ya ja jakar zuwa nata ɗakin. Bai samu ƙofar a rufe ba, don haka baya buƙatar ƙwanƙwasawa. Sai kawai ya shiga ya yi addu'a sannan ya murzaki.
Tun daga nan gaban Fatima da ke zaune tana kallon sa ya faɗi, amma fuskar ta bata nuna razana ba, kawai sai ta kawar da kai ta zuba wa talabijin ido. Shi ma bai dube ta ba, ya wuce kai tsaye ɗakin baccin da ya fahimci tafi mu'amala da shi. Ya jima a tsakar ɗakin, numfashinsa na neman shiɗewa saboda ƙayatuwar ɗakin da ni'imar da ya haɗa da ƙamshi mai daɗi da sanyi mai tarar da zuciya. Amma ga ma'abociyarsa cikin kunci da jazawa kai tashin hankali. Ya jima a zaune gefen gado ba tare da ya yanke shawarar ta inda zai fara abin da ya kwaso ba. A ƙarshe ya haƙura ya ɗora jakarsa kan chest of drawer. Ya kwashe wayoyinsa ya zira su a jakar sannan ya fito. Nan ma dai bai dube ta ba, ya wuce kicin, sai ita ke bin sa da satar kallo kawai. Ya zubo gasassun 'yan shilan da ya shigo da shi a faranti, ya ɗebo kayan marmari ya kawo falo, sannan ya koma ya kwaso fresh milk, ruwa da lemo. Yana komai cikin gumin fargabar tashin hankali, duk kuwa da sanyin da ke ratsa ɗakin. Don haka ya zaɓi kuma yin wani wankan wanda baya nufin komai a wajen Fatima sai jan lokaci. Ya koma ɗakin ta ya canja wasu kayan, ya yi amfani da turarenta, sannan ya fito falon ɗauke da envelope. Ganinsa da wannan envelope ɗin wani matsanancin farin ciki ya daki zuciyarta har sai da fuskarta ta nuna, sai nasa kishin ya motsa. Sai dai babu yadda zai yi, dole ya haɗiye shi ya share. Ya ajiye envelope ɗin kan kujera, ya zauna gaban abincin, sannan ya dube ta kai tsaye. "Zo mu ci abinci." Ta kawar da kai tana yamutsa fuska. "Ni fa tuni na faɗa maka ba abinci ne a gabana ba." Tana rufe baki ya amsa cikin dakewa. "Ashe kenan za mu ɗage tattaunawar mu zuwa wani lokaci, domin abin da na zo da shi yana buƙatar natsuwarki da ƙoshinki. To ko za mu ɗaga zuwa gobe? Ni dai na san akwai yunwa a tare da ke, har ma kin ɗan rame fa. Bana buƙatar mutanen gidanku su ganki da rama." Ya zuba mata ido kawai, sai ta yunkura ta tashi zaune tana gyara riga, ta yi fuska ta ce, "Sai ka zuba min nawa, don babu dalilin da zai sa ka ce sai na ci abinci da kai." Ya ce, "Na sani, amma tunda babu dalilin da zai hana mu ci tare, ina laifi don mun ci? Ranar yau ba sai ta zame mana ranar tarihi ba, Fadima? So mu ci dan Allah, ki yi haƙuri da laifin da kike jin na yi miki. In Allah ya so zai taƙaita shi." Sai ta kasa tankwaba magiyar tasa, musamman da yake yayi mata magana cikin taushin harshe. Amma tana ji a ranta shakkarsa ce kawai ke ɗawainiya da ita, kamar ba ta son ɓacin ransa. Ta tashi ta shiga ban ɗaki ta wanko hannu da baki, sannan ta zo ta zauna gabansa ta tankwashe kafafuwanta suka fara ci. Kamar dama don ita ya tashi cin abinci, ita ya dinga yi wa hidimar zarewa ƙashi yana tura mata tsokar gabanta, abin da ya ƙara faranta ransa. Bata tankwame ƙoƙarinsa ba har sai da ta gamsu. Sannan ya zuba mata madara ya miƙa mata. Ta ajiye kofi ta ɗauki ayaba guda ta koma gefe tana cinyewa. Ta tashi zuwa kicin ta wanko hannu da baki, sannan ta dawo ta zauna tana tsimayensa, wanda sai sannan ya mayar da hankali yana cin nasa. Ya dinga yanga kamar baya so har sai da ya kai ga kammalawa, ya kwashe kwanukan ya wanke nasa bakin da hannu, sannan ya cin mata, inda kai tsaye ya zarce ya ɗauki envelope ɗin ya miƙa mata. Bai jira ta ce wani abu ba, ya wuce ɗaki ya ɗauko kuɗin da ya zubo a jaka. Kafin ya fito ta farke envelope ɗin, ta zaro takardar cikin ɗokin zuciya, numfashinta kamar ya ɗauki, don maimakon takardar saki uku sai ta tarar da tela da kwafi na cek ɗin kuɗi ₦700,000, wanda cikin sakanni ta gane dangantakar cek ɗin da Alhaji. Tela ma ta shigar da wannan kuɗin wani asusun ne. Fiye da wasu sakanni masu dama zuciyarta ta tsaya cak da aiki. Ta ƙi gaba ta ƙi baya, don haka ta kasa ɗorar da komai bare ta yi tunanin baya. Tana tsaye da takardu a hannu kamar mutum mutumi, idanta akan ƙofar ɗakin da Abdullahi ya shiga har Abdullahi ya fito. Sannan zuciyar tata ta fara harbawa har ta aika wa ƙwanyarta saƙon neman dalili, ita kuma ta yi wa harshenta umarnin furtawa. "Ina buƙatar ƙarin bayani, Abdul." Ya yi fuska ya ajiye kuɗin kusa da kujerar da take zaune a hannunta, sannan ya ɗauki remote ya nemi guri ya zauna ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Kuɗin da Alhaji ya bani ne nake nufin dawo muku da shi don ina son in mallaki 'yanci na da kuɗin ya sarayar. Hakan zai bani damar ci gaba da yi wa Allah biyayyar da kuke son gotar da ni, ya kuma bani damar zama da abin da raina ke so ba tare da an yi min kallon mai ci da ƙarfi ba." Ta miƙe cikin tangaɗin tashin hankali, sannan ta dake ta tsaya da kafafunta tana fuskantar sa ta ce, "Gajarta min abin da kake nufi a kalmomi 10 zuwa 20 idan zai samu." Tana rufe baki ya amsa mata, "Na karɓi tayin auren kisan wutar da Alhaji ya yi min da zimmar in kuɓutar da ku zaman haramcin da kuke so ku yi wa junanku tun kafin a sanya ki a idona. Na ɗauki hakan jihadi, sai aka dace ina ɗora idanuna a kanki na kamu da matsananciyar ƙaunarki. Daga lokacin na fara nawa acting ɗin wanda ya sha bambam da naku." Ta dakatar da shi cikin mamaki da neman sarƙewar numfashi, cikin kakkausar murya ta ce, "Ya ishe ka! Zan ɗuɗɗura maka zagi wallahi." Bai damu da masifar ta bai da numfashinta. "Ki zage ni mana Fatima, sai me? Kin san dai zagi Ba hanya ce ta samun solution ba, kuma bai cika zubar da kimar wanda aka yi wa ba, sai dai wanda ya yi, musamman idan wanda ya isa ya zagi wanda bai isa ba. Hankalinta kamar baya jikinta ta watsar da takardar, ta nufe shi ga danganan kamar tana zuwa haɗe shi za ta yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin kashi na 13, sai kuma mun haɗu da ku a kashi na 14 insha Allah.